أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke ne da addu'a na neman buɗi na arziki, wato addu'a na jalabi, wanda idan mutum ya lizamci wannan addu'a yana karantawa, to tabbas zai samu buɗin arziki gabar da yamma, kudu da arewa, dama da hagu. Ma'ana ƙofofin arziki za su buɗu gare shi. Amma akwai tsokaci da nake so in gabatar kafin sanar da ku wannan addu'a, shine mu sani Musulunci ya hana wato zaman kashe wando ko zama ba tare da wani sana'a ko kasuwanci ko wani aikin yi ba. Musulunci ya ƙarfafa mu akan muhimmancin dogaro da kai. To kuma ita addu'a wata sila ce, ko mu ce wata hanya ce ta wato kaiwa ga samun biyan buƙatu na duniya da lahira. Ita kuma sana'a ko kasuwanci ko wani aikin yi to sabab ne ita ma. Saboda haka dole waɗannan abubuwa guda biyu su haɗu. Ba zai yiwu kai ta addu'a kuma ba ka fita nema ko kuma ba ka da aikin yi ba. So ba zai yiwu kuma idan kana da sana'a kuma kana da wani aiki, in ka haɗa da addu'a, to ka ga ka riga ka cika sharuɗan da duk ake buƙata ga mai addu'a, kamar yadda ya zo daga malamai. To a taƙaice dai, ba tare da na yi dogon bayani ba, wannan addu'a ce ta jalabi mai ƙarfin gaske, wadda duk wanda ya lizamce ta zai samu arziki. Ga addu'ar kamar haka, amma kafin nan bari in kawo ruwayan hadisin. An Mu'awiyatu ibn Ammar ƙala sa'altu Sadiq alaihi salatu wassalam. Daga Mu'awiyatu ɗan Ammar yake cewa na tambayi Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam ya sanar da ni wani addu'a lirrizik, na arziki. Fa'allamni du'a'an ma ra'aitu ajalan minhum lirrizik, sai ya sanar da ni addu'an da ban ga arzukan addu'an da take kawo arziki, take kawo jalabi irin ta ba. Ga addu'ar kamar haka: Allahumma arzuqni min fadlikal wasi'il halal tayyib rizqan wasi'an halalan tayyiban balagan lid-dunya wal akhirah sabban sabba hani'an mari'a min ghairi kaddin wala mannin min ahadin min khalqik illa sa'atan min fadlikal alwasi, fa innaka qulta was'alullaha min fadli, fa min fadlika as'al wa min atiyatika as'al wa min yadikal mala'u as'al. Wannan ita ce addu'an a taƙaice, wanda take addu'a ce ta jalabi na arziki mai matuƙar tasiri ga duk wanda ya riƙe ta kuma yake. Bayan ka gama addu'an, za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Addu'an babu adadi, ma'ana ba a ƙayyade wani adadi ba. Za ka yi ta yi gwargwadon ikonka, kuma kana iya yin bayan kowace sallah, kana iya yi cikin sallolinka na dare da sauransu. To kuma a taƙaice bari in kawo mana madmun, wato abin da addu'an ta ƙunsa.
Wato kana cewa ne, ya Allah, ka azurta ni da falalanka mai yalwa na halas mai daɗi, wato arziki mai yawa wanda yake halal ne, wanda zai ishe ni biyan buƙatata ta duniya, kuma ka zubo da kuma lahira. Ka zubo min arzikin nan ya zama wato arziki ne mai daɗin haɗiya ba tare da wahala ba, ba tare da kuma wani daga cikin halittanka ya min gori ba, sai dai yalwa daga gare ka, yalwa daga falalanka mai yawa, domin ka faɗa a cikin littafinka cewa a roƙe ka daga falalanka. To daga wannan falala naka nake roƙo, daga kyautan da kake ma bayinka nake roƙo, daga wato wadatanka nake nema. Wannan ita ce wato a taƙaice madmun na addu'an, ba fassara na yi ba, na kawo saƙon da yake cikin addu'an ne. To da waɗannan ‘yan kalmomi ne nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Kar ku manta Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, don hakan na ƙarfafa mu. Ku danna alamar ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, wassalamu alaikum warahmatullah.